Mace mai hankali ba ta roƙo. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallo, kamar dai kullum sunana Abida Adam, barkanmu da sake haɗuwa da ku. Kamar kullum muna kawo muku maudu'ai na ban dariya, baƙin ciki, ban takaici da dai sauransu. Kamar dai kullum yau ma mun kawo muku wannan maudu'in namu, wato mace mai hankali ba ta roƙo. Ƙwarai da gaske. In na ce roƙo, ba ina nufin mutum ya zo da ƙoƙon bara ko kuma mabaraci ba. A'a, kun san mata yanzu akwai sigan da suke roƙo, roƙon kuɗi, sun zama 'yan maula, wa'inda wanda kuma hakan rashin hankali ne a ganina, and after rashin hankali da kuma rashin sanin me ke miki ciwo. Muna faɗi a kullum, ki zama mace, ki san wace ce ki. In fa an ce mace, ba wai ana nufin ɗaura ɗankwali da saka zani da sa doguwar riga shine nan mace ba. Mace komai ne. To ki zama mace don Allah. Ki zama mai sana'a, mai yi, mai ƙoƙarin jajircewa ma kanki, wanda sanda za a taimaka miki ma in an ga wani abu na neman ya miki ƙarfi fi ƙarfin ki, ba sai kin nema, ba sai kin je kin roƙa ba. Za ki ga an maki. To alamun mace mai hankali yana daga ba ta roƙo. Tana haƙuri da duk wani abun da take da shi, kuma tana jiran lokacin. Me zai hana ba za ku jira ba? Masu kallo da sauraro, zan so ku ci gaba da bibiyan mu don jin yadda za ta kaya a wannan maudu'i namu. Kuma kar ku manta, a kullum ina faɗin ku biyo mu comment section ku faɗi ra'ayoyinku, wayanda wasu za su biyo su karanta su amfana. Me kake so game da mace? Menene baka so game da mace? Wani irin ɗabi'a ne baka so a kan mace? Yawancin maza zaka ji suna faɗin cewa mata masu roƙo ne nan. Wata mara ta kira ka, zaka ce, "Na san me yasa kika kira ni. Kin kira ni nan da a'a, ba ki kira ni haka nan kawai ba sai in kina da wata buƙata." Har an ma miki shaida. Mata, mata mu gyara. Zamanin nan fa ya canza. Ki zama mai hankali. Ki zama me kike yi, ki san me kike yi. Ki daina tunanin cewa zan ci kuɗin wannan, zan ci kuɗin wannan. Da Allah ki zama mai hankali, ki zama mai aji. Ba wai sai an ɗauka an baki ba. Ki zama mace mai hankali, ki zama mace kamila. Kamar dai yadda maudu'in namu yake, mace mai hankali ba ta roƙo, to ki zama wannan mace mai hankalin. Ba wai hakan ma na nufin baki da hankali ba ne, amma baki san darajar kanki ba. Ki san darajar kanki don Allah. Ki bari idan mutum na da niyyar ya maka abu, zai maka abu ba sai ka roƙe shi ba. Amma daga sa'ilin da kika fara roƙon mutum ya miki abu, darajanki ya fara raguwa kenan. Ya fara ganin ki, baya ganin ki da kima, baya ganin ki a wannan wacce ya saba, baki da aji a wurin shi. Ke sai ki ga wacce ma ke tunanin kin fita komai ita ce zai ganta a matsayin mai daraja mai komai, wacce ke kika fita komai. To ki zama mace mai hankali, saboda wannan zamanin da muke ciki ba zamani ne nan da ake kiwon dabbobi ba, mutane ake kiwo. Kuma wannan roƙon da kike yi yana iya kai ki ga halaka. In bai kai ki ga halaka ba kuma za ki sha wahala. Saboda zuciyanki zai mutu. In fa ana cewa zuciyar mutum ya mutu, ba namiji ba ne kaɗai zuciyar shi ke mutuwa. Ke da kike mace ma zuciyanki na iya mutuwa. To kuma in kin ji ana mace maroƙiya ce, zuciyanki ya mutu ne nan. Bar ganin yana miki yau ya miki gobe suna miki kullum, ki ɗauka cewa farin jininki ne ya kai, koko bayan farin jininki ne ya kai ba kina da daraja, kin fi ƙarfin wannan ne ba. A'a. Namiji in yana maki abu, in ya miki yau ya miki gobe ya miki jibi, ba wai bai san me yake ba ne, yana lissafin me yake yi, kuma ya san gefen da ya ijiye ki. Sai ki ga kafin ki sani raini ya shiga tsakani, ko bai tsaya ya zage ki ko wani abu ba, yana gaya miki magana sai a'a, baki zama mai daraja ba. Ƙila da in kin kira shi a waya bugun farko ya ɗauka miki waya, sai ya zamana za ki kira shi ki maya ki ƙara ki ƙara, sai ya niyya zai ɗauka. In ya ɗauka kuma ya gaya miki abin da bai miki daɗi ba. To da fatan za mu hankalta, ki zama mace kamila natsatstsa mai hankali wacce za ki dinga haƙuri da abin da kike da shi, idan baki da shi kuma ki haƙura har ki samu naki. Kamar dai yadda aka saba, zan so in ji ra'ayoyinku a comment section mu ji me kake so game da mace, menene baka so, shin kana son mace mai roƙo, mai yawan roƙe-roƙe, ko baka son mace mai roƙo, ko kuwa ta zama mai roƙo ba ta roƙo, ta zama tsaka-tsaki, kana son mace haka? Ka faɗa mana wani kalan mace take so, ke kuma ki faɗa ke ma a comment ɗinmu mu ji ke yaya kalan ki. Za ki iya shin ki dinga roƙon namiji kuɗi? Za ki iya bani bani?
Za ki iya kiran namiji ki ce mishi baki ci abinci ba, don Allah ka min kaza? Za ki iya ce mishi don Allah don Annabi, ina son in yi abu kaza, ina buƙatan kuɗi? Kar fa ki sa ya sa miki wannan shirin, ya sa miki wannan alaman da ya ji kin kira hello don Allah, ya ce na faɗi kai tsaye kawai, ba kin tsaya kina roƙo na ba. Da fatan za mu hankalta. Masu kallo da sauraro, kar ku manta shirin dai namu ne mai farin jini wanda muka saba kawo muku maudu'i da dama don mu tattauna mu gudu tare mu tsira tare. Kama daga matasa, iyaye, iyayen maza, iyaye mata da kuma tsofaffinmu. To shi ma dai wannan maudu'i namu based on ƴan uwana mata ne nan masu roƙon maza, ko ba maza ba, ko da ƴar uwarki mace ce kike roƙa, ai aiki ta yi ta samu kuɗin ta, ke ma ki yi aikin nan ki tashi ki zama jaruma, ba wai ki dinga jiran sai an ɗauka an baki ba. Da fatan kuma za ku ji kuma za ku ɗauki shawarwarinmu don mu gudu tare mu tsira tare. Na gode, kar ku manta ku danna alaman ƙararrawa, sannan ku yi liking and ku yi mana comment, ku yi subscribing, yadda da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu zai zo muku nan take. Mun gode. Za ki ga an maki. To alamun mace mai hankali yana daga ba ta roƙo, tana haƙuri da duk wani abin da take da shi, kuma tana jiran lokacin. Me zai hana ba za ku jira ba? Masu kallo da sauraro, zan so ku ci gaba da bibiyan mu don jin yadda za ta kaya a wannan maudu'i namu. Kuma kar ku manta, a kullum ina faɗin ku biyo mu comment section ku faɗi ra'ayoyinku wayanda wasu za su biyo su karanta su amfana. Me kake so game da mace? Menene baka so game da mace? Wani irin ɗabi'a ne baka so a kan mace? Yawancin maza zaka ji suna faɗin cewa mata masu roƙo ne nan. Wata mara ta kira ka zaka ce na san me yasa kika kira ni, kin kira ni nan da a'a, ba ki kira ni haka nan kawai ba sai in kina da wata buƙata, har an ma miki shaida. Mata, mata mu gyara. Zamanin nan fa ya canza. Ki zama mai hankali, ki zama me kike yi, ki san me kike yi. Ki daina tunanin cewa zan ci kuɗin wani, zan ci kuɗin wani. Da Allah ki zama mai hankali, ki zama mai aji. Ba wai sai an ɗauka an baki ba. Ki zama mace mai hankali, ki zama mace kamila. Kamar dai yadda maudu'in namu yake, mace mai hankali ba ta roƙo, to ki zama wannan mace mai hankalin. Ba wai hakan ma na nufin baki da hankali ba ne, amma baki san darajar kanki ba. Ki san darajar kanki don Allah. Ki bari idan mutum na da niyyar ya maka abu, zai maka abu ba sai ka roƙe shi ba. Amma daga sa'ilin da kika fara roƙon mutum ya miki abu, darajanki ya fara raguwa kenan. Ya fara ganin ki, baya ganin ki da kima, baya ganin ki a wannan wacce ya saba, baki da aji a wurin shi. Ke sai ki ga wacce ma ke tunanin kin fita komai ita ce zai ganta a matsayin mai daraja mai komai, wacce ke kika fita komai. To ki zama mace mai hankali, saboda wannan zamanin da muke ciki ba zamani ne nan da ake kiwon dabbobi ba, mutane ake kiwo. Kuma wannan roƙon da kike yi yana iya kai ki ga halaka. In bai kai ki ga halaka ba kuma za ki sha wahala. Saboda zuciyanki zai mutu. In fa ana cewa zuciyar mutum ya mutu, ba namiji ba ne kaɗai zuciyar shi ke mutuwa. Ke da kike mace ma zuciyanki na iya mutuwa. To kuma in kin ji ana mace maroƙiya ce, zuciyanki ya mutu ne nan. Bar ganin yana miki yau ya miki gobe suna miki kullum, ki ɗauka cewa farin jininki ne ya kai, koko bayan farin jininki ne ya kai ba kina da daraja, kin fi ƙarfin wannan ne ba. A'a. Namiji in yana maki abu, in yayi miki yau ya miki gobe ya miki jibi, ba wai bai san me yake ba ne, yana lissafin me yake yi, kuma ya san gefen da ya ijiye ki. Sai ki ga kafin ki sani raini ya shiga tsakani, ko bai tsaya ya zage ki ko wani abu ba, yana gaya miki magana sai a'a, baki zama mai daraja ba. Kila da in kin kira shi a waya bugun farko ya ɗauka miki waya, sai ya zamana za ki kira shi ki maya ki ƙara ki ƙara, sai ya niyya zai ɗauka. In ya ɗauka kuma ya gaya miki abin da bai miki daɗi ba. To da fatan za mu hankalta, ki zama mace kamila natsatstsa mai hankali wacce za ki dinga haƙuri da abin da kike da shi, idan baki da shi kuma ki haƙura har ki samu naki. Kamar dai yadda aka saba, zan so in ji ra'ayoyinku a comment section, mu ji me kake so game da mace, menene baka so, shin kana son mace mai roƙo, mai yawan roƙe-roƙe, ko baka son mace mai roƙo, ko kuwa ta zama mai roƙo ba ta roƙo, ta zama tsaka-tsaki, kana son mace haka? Ka faɗa mana wani kalan mace take so, ke kuma ki faɗa ke ma a comment ɗinmu mu ji ke yaya kalan ki. Za ki iya shin ki dinga roƙon namiji kuɗi? Za ki iya bani bani? Za ki iya kiran namiji ki ce mishi baki ci abinci ba, don Allah ka min kaza? Za ki iya ce mishi don Allah don Annabi, ina son in yi abu kaza, ina buƙatan kuɗi?
Kar fa ki sa ya sa miki wannan shirin, ya sa miki wannan alaman da ya ji kin kira "Hello, dan Allah", ya ce na faɗi kai tsaye kawai, ba kin tsaya kina roƙo na ba. Da fatan za mu hankalta. Masu kallo da sauraro, kar ku manta shirin dai namu ne mai farin jini wanda muka saba kawo muku maudu'i da dama don mu tattauna, mu gudu tare mu tsira tare. Kama daga matasa, iyaye, iyayen maza, iyaye mata da kuma tsofaffinmu. To shi ma dai wannan maudu'i namu based on ƴan uwana mata ne nan masu roƙon maza, ko ba maza ba, ko da ƴar uwarki mace ce kike roƙa, ai aiki tayi ta samu kuɗin ta, ke ma ki yi aikin nan, ki tashi ki zama jaruma, ba wai ki dinga jiran sai an ɗauka an baki ba. Da fatan kuma za ku ji kuma za ku ɗauki shawarwarinmu don mu gudu tare mu tsira tare. Na gode, kar ku manta ku danna alaman ƙararrawa, sannan ku yi liking and ku yi mana comment, ku yi subscribing, yanda da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu zai zo muku nan take. Mun gode.